أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم، سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Innal ladhina kafaru, lalle hakika waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, Allah ya ce daidai ne a gare su, a anzartahum, ka musu gargaɗi, wato ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ka gargade su, ka wa'azantar da su, am lam tunzirhum, ko kuma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, har abada Allah ya ce ba za su yi imani ba. Wani riga an yanke hukunci kenan akan su, ko an wa'azantar ko ba a wa'azantar ba, to sun riga sun ɗauki layin da su suke ganin shi ya daidai da su, wanda kuma wannan layin shi ne layin da wato ya zama na cewar fanɗararren layi, wato layi ne na kafirci. Na
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم.
Khatama Allahu ala qulubihim, hakika su waɗannan waɗanda suke Musa manzanci, suke Musa musulunci, suka bi hanyar da bata dace da su ba, to Ubangiji tabaraka wata'ala ya yi muke zukatansu, ma'ana ya yi murfi akai. Wa ala sam'ihim, banda zukatansu haka jinsu ma tuni Allah ya riga ya sha makance wannan ji nasu. Wa ala absarihim ghishawa, sannan kuma akan kirazansu zukatansu Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shamaki ya lulluɓe. Duk ta inda gaskiya ta kullo to su ba sa ganewa, duk abin da za a faɗa ba za su ji ba, duk abin da za a nuna musu ba za su gan shi ba, duk abin da ya kamata zuciyar ta iya karɓa to tasu zuciyar ba za ta taɓa amincewa ba, kuma ba za ta karɓa ba. Domin me? Saboda su ba su yarda da su ba hanya ta gaskiya ba. To shi yasa tuni kamar yadda ayar baya ta faɗa, ko za a yi musu gargaɗi ko ba za a musu gargaɗi ba, Allah tuni ya riga ya yanke masa hanzari cewar ba za su yi imani ba, haka za su ta tafiya. Na
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Wa minan nasi, daga cikin mutane kuma, man yaqulu amanna billah, akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, sannan kuma mun yi imani da ranar lahira. Amma Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, sai dai su ba mu'mine ba ne. Waɗannan munafikai ne, kamar yadda Allah zai ga mana a gaba. Na amudora.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Yukhadi'una Allah, suna ha'intar Allah waɗannan munafikai, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Amma sai Allah ya ce wa ma yakhda'una, ba kowa suke yaudara ba, illa anfusahum, sai dai kawai kawunansu suke yaudara. Dan haka a banza man karewai, ba za su yaudar Allah ba, Ba za su yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba za su iya yaudarar mu'minai ba. Don haka a wofi kansu suka yaudara, kansu suka cuta. Wama yash'urun, amma sai dai matsalar ma su ba su fahimci haka ba, shirme suke. Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Sautin baya fita, kila sai a daga shi. Fi qulubihim maradun, Allah ya ce a cikin kirazan nasu, cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Wannan rashin lafiyar ita ce ta wannan munafincin nasu. Fazadahumullahu marada, sai kuma suka samu daɗi, Allah sai ƙara musu wannan rashin lafiya, shine Ubangiji ya dora musu bata. Tunda su sun zaɓi cutar munafunci, to bari su rasa ma hanyar shiriyar gabaki ɗaya. To shine Ubangiji sai ya musu daɗi da samun wannan hanya ta bata. Sannan bugu da ƙari sai Ubangiji ya ce walahum azabun alim, lalle suna da wata azaba mai raɗaɗi bima kanu yakdhibun, saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa da shi. To a takeice idan muka dubi waɗannan ayoyi daga kan aya ta 6 zuwa kan aya ta 10, dukkaninsu Allah tabaraka wata'ala yana bayyana mana halayya ta kafirai, halayyar munafukai, wanda su a tsarinsu za su zo su zauna tare da mu. Ina nufin musulmai, idan suka zauna tare da musulmai za su nuna duk abin da kuke yi tare da ku suke. Cewa ba sallah ba, za a ga suna sallah. Ba wasu abubuwan da addini ya yi umarni a yi ba, to za a ga suna yi. Amma fa a zukatansu ba su yarda da ku ba, ba su amince da ku ba, kuma sannan ba za su ci gaba da bin wannan tsarin naku ba. To wannan yana gwada cewar kun ga ba mutanen kirki ba ne, kuma su suka fi haɗari a cikin al'umma, musamman al'ummar musulmi. Ka zo ka samu cewar kana zaune da mutum da zuciya ɗaya, ga addinin ku guda ɗaya, ga annabin ku guda ɗaya, ga alƙur'anin ku guda ɗaya, ga alƙiblar ku guda ɗaya, ga ka'abar ku guda ɗaya da za ku je ku kewaya domin aikin haji. To amma duk zai iya shiga ya kutsa cikin wannan abubuwan a yi da shi. Sai dai matsalar kuma shi ba da gaske yake ba, ƙarya yake. Shi yasa kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul munafiqun, idza ja'aka almunafiquna sai ce qalu nashhadu innaka la rasulullah. Amma Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Idza ja'aka almunafiqun, idan munafiqai suka zo maka abin da suke faɗa sai su ce wallahi tallahi mu mun shaida innaka la rasulullah, kai ma'aikin Allah ne. Kun ga a baki sun faɗa. To sai Allah ya ce tabbas wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, haƙiƙa Allah ya san kai manzon Allah ne. Ai Allah ma shi aiko shi gaba ɗaya ko? Dan haka Ubangiji ya sani. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Amma ba sai dai haƙiƙa Allah ya shaida munafikai makaryata ne, ƙarya suke. Sun zo gaban ma'aikin Allah sun ce sun yarda da shi, amma Allah ya tabbatar da makaryata ne, ba sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda yana ɗaya daga cikin mugun haɗarinsu, kafirci ne tsantsa a tare da su, sannan zaman da ake tare da su zama ne na zagon ƙasa. Ku su kasara ku su dinga jefa muku kokonto a cikin zukatanku, domin kuma zukatan a samu su rawa. Ai kun ga cikin suratul Muhammad da Allah yake cewa alladhina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗanda suka kafirta sannan kuma sai suka toshe hanyar da za a bi zuwa wajen Allah ne, tabarkin Ubangiji sai su toshe. To a tsarin kafiri ko munafiki shine idan ya bata to ya ƙoƙarin ya ga ya bata. Ai kun ga gaba ɗaya in dai da Yahuda da nasara ne, Allah sai ya ce walan tarda ankal Yahuda walan nasara ke hatta tattabi millatahu. Inda duk za ku iya shiryawa da su ku ga kun zauna lafiya da su, to kuma yanzu ku yadda ku ce kun bulayen su, kun kafirta, kun ga ku abin da ba zai taɓa yiwa ba ne. Allah ya shiryar da kai ya dora ka tafarki na alkhairi, nawa ka kashe ba abin da ka bayar. Wani amma ya zo ya ruɗe ka da.
Da daɗin baki ko da ɗan wani abu na hannu, dukiya, ko ku aya ruɗe ka da wani abu na kwaɗaitarwa, in kai yadda za mu baka kaza, za ka zama mai mulki, za ka zama mai matsayi. Wannan don aikin banza ne, wannan shirme ne. Kai kake kan gaskiya, domin addininka shi ne addini na gaskiya. Su kuma munafukai, duk abin da za ka gaya musu, da abin da za ka karanta musu, da abin da za ka haska musu, ba za su taɓa yadda da kai ba. Kangara ce a tare da su, kuma buƙatar su bayan sun ruguza ka, su yi ƙoƙarin su yi wa addinin mazagon ƙasa, su kassar addinin, su sassabe shi. Da haka, kamar da na ambata mana, su sa kokonto a cikin zukatan mutane, su sa kokonto a cikin addinin. Don haka to buƙatar su daga nan su kawai ta riga ta biya, wanda wannan mugun haɗari ne. Da haka Allah yake ankarar da mu mai hatara da irin waɗannan kafirai munafukai miyagu, waɗanda ba Allah suke dosa ba, buƙatar shi ne kawai sai abin da suke so domin su ga sun cutar da mu. Allah ta'ala ya mana tsari da su. Na'am.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Wa idza qila lahum, idan aka buɗe baki aka ce da su, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a bayan ƙasa, qalu, kalmar da take fitowa bakin su, innama nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne. To ina munafiki zai gyara? Amma ya ce wai shi gyara yake yi. Babu ta inda yake gyara, ko babu abin da zai gyara. Kuma a zahiri ɗin ƙararrafa gashi an fahimci cewar ɓarnar suke yi, kuma ake faɗa musu cewar gashi suna ɓarna, to amma babu abin da yake fitowa a bakunansu saboda yaudara da dai kuma buƙatar su cimma burin abin da suke son su cimmawa, sai su ce ai innama nahnu muslihun, ai mu abin da muke yi gyara muke, mu ba barna muke ba. To wannan shine ikrarin da yake fitowa daga bakunan su, cewar su ba masu barna ba ne, ai su masu gyara ne, saboda sake rikita zukatan waɗannan mu'minai domin sake fusgar su ko kuma su gaskata da wato abin da yake tattare da su, alhali kuwa ƙarya suke yi, babu gaskiya tare da su. Na.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ala, Allah ya ce ku saurara, innahum humul mufsidun, lalle su ɗin nan su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai amma ba ku sani ba. Kai tsaye su ne mabarnata, kuma ai dama Allah ya faɗa mana ɗan mabarnatan ne, su ne mabarnata asalinsu, kamar yadda suke ambata cewa su masu gyara ɗin nan ne. To Allah ya daɗa tabbatar da cewa mabarnata ne, ba masu gyaran ba ne, kuma ba gyaran za su yi ba. To don haka mu sani dole sai mun yi hattara da su. Ɗan wani abu da zan mai da mu baya kaɗan a kai shi ne mu gane, tunda ana maganar munafukai masu munafunci a cikin al'umma da zamantakewar al'umma, to shi munafunci kashi biyu ne, kashi biyu ne, akwai babba, akwai ƙarami. Shi ma kuma ƙaramin ba wai yana da kyau ba ne, ba shi da kyau, balle kuma uwa uba shi jibgegen. Shi wannan jibgegen shi muke ambata yanzu, wanda kawai munafunci ne a cikin zuciyar mutum, manufarsa zagon ƙasa ga addinin Allah da manzan Allah da kuma muminai. Shi kuma wannan ɗaya munafuncin shi ne munafunci irin na gulma, na wanda mutum zai zo ko dai ya dinga yi da wani, ko ya dinga saba alkawari, ko ya zama makaryaci, ko ya zama to mai ha'inci a cikin dukkanin wani sha'ani naku na alkawari da ko kulla ko kuma amincewa ka danka masa abinka, amma kuma zai iya cinyewa ba tare da ya baka ba. Duk sanda ka amince masa sai ya ha'inci. Shine can cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al munafiq salat, idza hadatha kadaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamomin munafiki guda uku ne. Daga ciki Idan ya yi zance sai ya yi ƙarya, ƙarya yake, duk sanda kuma aka yi alkawari da shi sai ya saba. Idan kuma aka amince masa, to nan kuma sai ya yi ha'inci. To wannan shine munafiki sadda-sadda. Amma bijimin munafiki, to shi wannan shine wanda yake musulunci zagon ƙasa. Shine kun ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lalle munafikai to suna can a ƙarƙashin wutar jahannama, fi darkil asfali minan nar, a ƙasa suke. Saboda haka daga kansu babu kowa. Waɗanda suke masu dama na kaga wanda kai tsaye kafircin ma suka yi sun ɗara su, domin su suna ƙasa. Su waɗancan an gane ya munafikai, wannan kafirai ne kai tsaye, don haka babu wani tantama. Su kuma wannan sun raba kafa, ko kamar wutar da take raba waya kai da take raba wuta tana fafarfafarfa, ko ita bata ba da wutar ba, ita bata hana wutar ba. To kaga yaudara ka take. Idan mashin ne, in mota ne, idan fuloginka na wuta yana nan tartsatsi, to kaga ba dole ne abin hawan nan naka ya mutu gaba ɗaya ba. Kuma in ka matsa shi kuma ba zai karɓi wuta ya kai ka inda kake buƙata ba. To haka munafiki yake a cikin al'umma, shi raba wuta yake. Sau da haka zai nuna maka yana tare da kai, duk abin da za ku yi kun ga na tattaunawa, a zo a yi mitin da shi za a yi, sannan kuma shi zai je ya faɗa. Domin daga tsarin munafikai da suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta yaƙi in za a tafi, kafin a tafi in aka ce ga inda za a je, to tuni sun ruga a guje sun je sun sanar da munafukai zai fa fito kuma zai yaƙe ku, don haka ku yi shiri. Sannan irin shirin da manzon Allah yake da shi na tanadin makamai da kuma zaratan da aka tanada don aje a buga, to sai ka tarar duk sun je sun ba su labarin, sai to ku canja shiri, mutumin nan ya fi ƙarfinku domin ya ɗauki kaza, ya yi tanadin kaza, ya shirya wa kaza. To kun ga ai abin da aka yi shirin nan yanzu tun da ya warware, kun ga ai sai a cimma musulmai kenan. Ƙarshe kuma kun ga a samu galaba ko nasara a kansu. To wannan yana ɗaya daga cikin illarsu da rashin mutuncinsu. Sai da ta kai ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka wayi gari, idan gabas za a yi, sai manzo Allah sai ya ce yamma za a yi. Munafukan in suka tashi sai su je su ba su labari, sai su ce to ai kun ji gashi nan zai taho yamma. Don haka sai an tashi fita, to kawai sai aka kawai an yi gabas, magana ta kare. Saboda kun ga su ma an ba da su kenan. Sun yi abubuwa na rashin albarka da rashin mutunci. Yana ɗaya daga cikin abin da suke su zo su zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji suna amfani da kalmomi na cin mutunci. Yanzu lokacin da ake zuwa manzon Allah ya karantar da sahabbai, yana musu karatu, to idan aka zo inda ya ɗan ishe su ko karatun ya ishe su haka daidai inda za a tsaya, to sai ka ji suna faɗin ra'ina ra'ina ra'ina. Kun ga su sahabbai masu imani abin da suke nufi suna cewa ya ishe mu, ya ishe mu haka ya Rasulullah, a tsaya haka. To ashe ita ra'ina tana ɗaukan ma'ana guda biyu, tana ɗaukan ra'ina ya ishe mu, kuma tana ɗaukan ra'ina da sunan zagi. To su a zukatansu wannan munafukan abin da suke nufi ra'ina zagi da cin mutuncin ma'aikin Allah suke. To shi yasa da Allah ya ji irin abin da suke yi, to sai Allah ya nuna masa shi fa gagara misali ne, ba a kwaikwayonsa. Daga nan sai Allah ya fito da wata kalmar ta daban, sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ku waɗanda kuka ba da imani daga yau sai yau, la taqulu ra'ina, ku daina cewa ra'ina din, ga wata sabuwar kalma, wa qulun zurna, ce to dakata ya isa haka. To ita kuma wannan kalmar to ita kadai ce, sai mu gatsiya kuma ko daga nan Allah ya gama da su. To tsarin Allah ke. Saboda haka abu Allah da gaskiya, abu tafarkin manzan Allah ya manzan Allah da'a ta gaskiya, wannan ce magana ta daidai. Amma ka zo idan an yi dama shi yana ƙoƙarin ya hagu, bayan ya ruguza kansa kuma ya illata waɗanda su ma suke ƙoƙarin son su gane addini. Yana daga cikin baƙan lalata su Yanzu sai ka ji ya zo ya wuce, sai ka ji ya ne masa ɗan kira. Wani ya daga cikin tsiyar munafiki, ɗan kira. Dama ba ana masa inkiya ko kuma laƙabi da Abul Qasim. To da ya wuce sai ga Abul Qasim, sai ya wayo sai a ce a ba kai wancan ga can, wancan Abul Qasim din a gaba. Ai manzon Allah malam yayi haƙuri. Rashin mutunci kala kala waɗannan munafikan babu irin rashin albarkar da ba su yi masa ba. To ai kun ga ko babban mutum, Allah na tuba, ba ma zamani irin na manzon Allah da ya fi kowane zamani tsarki da albarka da daraja ba. Ko a yanzu wanda yake son albarka yake son mutunci, ai kun ga ba zai kalli babban mutum saboda haka ya dinga yi masa dan kira. Wannan ya gwada ba zai albarka ba wannan yara, ko kusa ko alama. In ma matashi ne, wannan tashen da yake babu albarka a ciki. To sai ya zama na cewar ka goya ka ga wani mai irin sunan wannan mutumin, ka kwada masa kira har ya yarda ya waigo, amma sai ka ci awa da kai nake ba, ai ga da wannan nake can. To wannan shakiyanci ne da rashin mutunci. Wannan mutumin kai wasa yi maka tofin alatsi ne, wannan tsinuwar ta biyu ga ba sa har abada. Ta rayuwar mutane mata ka tsantsan ake da ita, musamman kuma mutumin da yake dattijo, dattijo ko mai nisan shekaru ko kuma dattijo wanda yake da dattako, mutumin arziki ne, mutumin kirki, ba a taɓa irin waɗannan mutanen. Idan ko kuskura kace za ka taɓa su, to za ka ja kanka bala'i. A rayuwar mu ta yau, idan ka ɗauka yanzu wanda zai buɗe baki ya zagi malami, malami ko na boko ne ba a zaginsa, balle malami na addini wanda zai karantar da kai alkur'ani. Malami ne ya ajiye ka islamiyya, malami ne ya ajiye ka a soran gidansa, malami ne ya ajiye ka a masallaci yana karantar da kai addini, amma sai ka buɗe baki ka dinga faɗar duk abin da ya ga dama, abin da ya ga dama a kansa. To kun ga malamin malamai shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda duk suka taɓa ma'aikin Allah ba su kai labari ba. To malamai su kuma su ne magada annabawa. To sai ya zama da cewar su ma ba a su ba, saboda me? Sun bi wancan layi na shari'a, layin ma'aikin Allah. To sai kuma a ce za a faɗa, to ko irin wannan wutar da ta cinye waɗancan, to ita za ta cinye na yanzu shi ba, ita za ta cinye. Ni mutum yana buɗe baki na ba malaman Allah yanzu, kuma in ya mutu ya ce a kira masa malam, ko aka yi masa mutuwa a gidansa, wa zai wa ɗansa sallah? Ina tambaya, malam ne? A to idan ya je sallar juma'a, a bayan ma yake sallah? Salloli guda biyar da yake yi, a bayan ma yake yin su? A bayan malami da yake yi. Idan fatawarsa ta tashi, ina yake zuwa ya yi ta? Wajen malam. Idan za a ɗaura aurensa ko na 'ya'yansa, wa yake ɗaurawa? Malam. To kuma ya ce wa malaman Allah, to yanzu duk ya ƙare a wajen malaman da ba na Allah ba, saboda Allah. Shi yasa muke cewa idan mutum baya ganin daraja ko kimar malamai, to kamata yayi duk abin da ya taso na matsalarsa, to sai ya haƙura, shi ya je ya kayansa da kanshi, ko ba haka ba? Eh, to tunda dai kowa ba mutumin kirki ba ne, shi kaɗai shi ne mutumin kirki, to shi sai ya je can sai ya yi rayuwa. Kuma ire-iren waɗannan su ne za ka tarar da su, wallahi ba san bihin ba. In ma ya san addinin, ya san ilimin addinin, to za ka tarar da shi fahimtar da ya yi gurguwar fahimta ya ma addinin. Duk abin da zai gaya maka kawai karanta maka, za a ga shirme yake karanta maka. To wanda ba ɓata kai lokaci ba ne. To mu ji tsoron Allah, mu bi Allah da gaskiya, mu raba kanmu da irin waɗannan munafunce-munafunce, ko waccan munafunci na farko, ko wannan munafunci na biyu, kashi na biyu, to duka da babbar da ƙaramar babu wadda wato babu tanadin azaba a kanta, babu tanadi na uquba. Allah ta'ala ya kare mu, Ubangiji ya raba mu da munafunci kowane iri. Na.
فإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا
Qila lahum aminu, har yanzu dai akan maganar su ake. Idan aka ce da su ku yi imani, ku zo ku karɓi gaskiya, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yadda suka karɓi imani. Qalu, babu abin da yake fitowa daga bakunan sai cewa anu'minu kama amana sufaha, yanzu sai mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Kun ji fa? Wawaye da wa suke? Da mumine suke. Abinda suke ɗaukan wato 'yan majalisar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam wasu mutane ne talakawa, ƙasƙantattu, marasa komai. Ai abinda suke ɗauka ma shine fadar ma'aikin Allah babu wani mai arziki, babu wani mai kuɗi. Saboda aka toya za a yi su zo? Idan yana son su shigo to ya kori waɗannan. To ka saki naka na hannu, ka je ka kama kafar wala, ka kama iska. Ai duk wanda yanzu zai shigo cikin addini ya sharɗanta maka zan shiga, amma da sharaɗin sai ke mun kaza. A to wannan ba da gaske yake ba. Wanda yake da gaske shi kawai yanzu zai gane yanzu an karanta masa ayar Allah, sai ce to yayi imani ya karɓa. An wa'azantar da shi ya fahimci wa'azi na gaskiya, akan wannan sai ce to ya riƙe, yanzu ya bi. Amma sai ya zama na cewar ana yi wa mutane wa'azi kuma su kangare, kuma su ce su ga sharaɗinsu. To yin sun zo ya za a yi su yadda da wannan littafi na Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma za su yadda ba? Ya za su yadda da wannan manzanci na ma'aikin Allah? Kuma duk waɗanda suke maganganun nan ba dama su jayayyarsu da rigimarsu, me yasa aka annabtar da manzan Allah? Me yasa ba a ba wani manzancin a cikinsu ba aka ce manzan Allah shi ne? Me yasa a cikin ƙabilar tasu ba a duba wanda su a wurinsu shi ya fi cancanta ba ma'aikin Allah ba in ya so a bashi? Me yasa a'a ba a wata ƙabila ta daban ba sai a cikin ƙabilar da manzan Allah ya fito? Duk wannan shine rigimar da suke ta yi. Suna jayayya, suna hasada, suna ƙyashi, domin hasada suke ma'aikin Allah. Yanzu duk wannan cin mutuncin da suke masa da wulakanci da faɗan duk abin da suka ga dama a baya kafin ya zama ma'aikin Allah ba su yi masa ba, ba su yadda sun yi ba. Sun yadda da amincinsa, sun yadda da mutuncinsa, sun yadda da alkhairinsa. Har amana fa suke zuwa su zo su ɗauka su ce don Allah ajiye mana saboda kai mutumin arziki ne. Sun ce in aka yi alkawari da shi baya saba alkawari ko kusa ko alama. Idan yana magana ba a taɓa jin ya faɗa ƙarya ba, duk ya gama yarintarsa baya ƙarya. Mutumin arziki ne, mutumin kirki. Duk wanda ya gani da yake buƙatar taimako zai taimake shi. Kuma da wannan ɗabi'a da halayyar da ita ya saɓe bayan ya zo kuma ya samu manzanci, saboda haka ya ɗora akan wannan ɗabi'ar da yake kanta. Shi yasa ka ce kalma sai Allah ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Lalle kai kana kan wata ɗabi'a wadda take mai girman gaske, ita ce ta alqur'ani. Tunda da aka tambaye uwar mu'mina na Aisha ya halayya ɗabi'ar manzon Allah take, ce khuluquhul qur'an. Ai ɗabi'ar manzon Allah gaba ɗaya alqur'ani ce. Alqur'ani ko dama ka san tsarki yake da shi. Allah da kansa ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan alqur'ani ko mu ne masu kare shi. Dan haka la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ko a gabansa ko a bayansa to babu wani abin da yake na bata ko lalacewa ko ƙarya da zaka samu cikin alqur'ani. Tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga ubangijin talikai. Allah ne ya saukar da shi. Da haka shi in ka zo kace ba za ka yi masa kuskure ma ba zai yi ba. Yanzu ko karanta shi kake in ka shigo da wata bakuwar kalma kana tilawar, wallahi dandanan za a gano ka, dandanan za a fahimci cewa au, to wannan kuma me yake karantawa ne. Yanzu da ko hadisi ga zo ka shiga sallah ko kuma a ji kana tilawa sai a ji hadisi ne kake rangada shi kana karantawa, ka je idan zai zamanto cewar an samu irin wannan, kaga ba za a taɓa samun haka ba, zai yiwu ba.
To tsarin kenan, mutane ne ba mutanen alkhairi ba, mutane ba mutanen arziki ba. To da an yi musu magana, ku zo yanzu ga addinin nan ku karɓa ku yi imani, ce a mu ba za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani ba, so kuke mimu ma irin ta tasu? To kun ji hadda wani ƙari ma suka yi mummunan suna wawaye. To sai Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, su ɗin nan da suke wannan maganar su ne wawaye, in ji Allah. Kun ga Allah ya kare mu'minai kenan, ya taimaki mu'minai. Gani? Innahum humus sufaha, waɗannan su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai amma ko ba sani ba. A ɗabi'a su wawaye ne, a maganganun su wawaye ne, a duk wani abu da ake tunani za ka tara wawaye ne, tsagiru ne kawai. To amma ba sa ganewa, su suna ɗauka kamar yanzu su tsarkakakku ne. Shi yasa ya kunga Ubangiji da ya tashi akan wannan da zaka ji ko a cikin mutanen arziki wani lokaci za ka ga wani ya ɗan sauɗe, sai ka je yana kirarin, ai ni ka ganna nan, billahi lazi duk garin nan babu irina, kai ɗin kuwa babu irinka a taɓargaza, domin wannan furicin ai taɓargaza ce. Shi billahi lazi ka ga in kuɗi ne mu gidan mu ne masu kuɗi, idan mukami ne ba wanda ya kai mu mukami, in matsayi ne babu wanda ya kai mu matsayi, idan isa ne ba wanda ya kai mu isa, shi yasa nake abin da na ga dama. To Allah sai ya ce wala tazakku anfusakum, ku daina kururu ta kawunanku, ku daina kanku kirari, ai Allah huwa a'lamu biman ittaqa, shine mafi sani da mai tsoron sa. Allah shi san wanda yake tsoron sa, amma kai yanzu ka zo kana cika baki, kana ƙarfi ne ko ne, idan tsoron Allah ne ko ne, in malanta ce ko ne, ku suwa. To daga wanda yake cika baki yake ɗaukan kansa shine wane, to a nan ta tabbata ba kowa ba ne, ƙarya yake. Idan da zaka bi shi ba abin da zai iya. Shi yasa ta wanda zaka ga suna rigima a titi, a tare shi ana ba shi haƙuri, ka je na kumfar baki na ka san waye ne kuwa? Ai an san shi yanzu ko? Ai daga san da ya tambaya ce ka san waye ne? To daga nan ka bibiya ba kowa ba ne, saboda wanda yake wani ne shi ai baya fada, baya fada. Idan ya tashi a aikace zaka gani. Wai ta wanda ya je taba soja a farin kaya, ya kururuwa ya kururuwa ya cika baki, kai soja ka san waye ni, ka san waye ni? Ya ce a ban sani ba, amma ka nuna min waye kai. Shi billahi lazi zan nuna maka waye ne, duk garin nan sai an gane cewa waye ne. Ya tsaya tsaya ga bai wani abu ba, ya daga waya ya yi kira ya ce a zo. Kankace mai wannan kuma ya zo yana faɗuwa a gabansa yana ba da haƙuri, da Allah ai haƙuri, ai haƙuri, wallahi tallahi kuskure ne. Ja kai da kace ba san waye kai ba, ce ni kawai zo nake gane waye kai a garin nan. To duk mai irin wannan zaka tara kawai mutumin banza ne. Eh, to haka ko a farki ta farki na addini, kaji mutum yana kallon kansa a matsayin shi shine dan aljanna, ɗariƙarsa ko hanyarsa ko ƙungiyarsa ita kaɗai ce ta yan aljanna. Amma wani a matsayinsa na musulmi yana kalmar shahada, yana bin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka shi yana nuna cewar a'a wannan shi ba a gaske ba. Yana ta nuna cewar a'a wannan ba a tafarki yake ba, wannan ba dan aljanna ba ne, wannan baya da matsayi. To wai san dan aljanna? Ai Ubangiji shi san yan aljanna ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yan aljanna. Amma yanzu ina manzo Allah yake, muna tare da shi ne? To dan haka yanzu duk wanda ya fito yanzu ko faɗa ya ce kai dan aljanna ne, ina ma laifi ya ce kai dai kana irin aikin yan aljanna ko? Eh, irin yan aikin yan aljanna kake yi, saboda ya ga ya dage, yana zumunci, yana sallah, yana taimakon bayan Allah ko yana kyautatawa, yana gudun zalunci, ko ya tawaye mudun mutane, ko ya musu ƙarya, ko ya saba alƙawarin, ce kai wani wallahi in kai sa kai dan aljanna ne. Wannan kun ga ai fata yake masa. Amma yanzu idan ya kalle shi ya ce kai wani, eh, sai ya ce kai dan aljanna ne. To shi kuma sai ya rudu da haka, Sai ya karɓa. Da Allah bai kai shi ya baro ba, ya kai shi ya baro, amma ai masa fata, ai masa fata. To amma ma'aikin Allah yanzu da yana raye, wataƙila ma da mun yi sa'a dalilin malam Manera sai ya ce to ga yan aljanna nan ko kuwa? Eh wallahi, ha ai ma da gaba ta kai mu ko? Eh, amma yanzu ma muna fatan Allah ya da dukkaninmu na za mu shiga aljanna insha Allah ta'ala. Masu saurare ma duka da su za mu shiga aljanna insha Allah. Kar mu yi wasa da aikin aljanna, kar mu yi wasa. Wallahi idan baka yi aikin aljanna ba ka je ka shiga wata, to kai asara. Wannan duniyar ba bakin komai take ba. Da yawa mutane suna kallon an samu wadata, sun samu matsayi, sun samu mukami, sun samu mulki, sai mutum ya rudu da ita, ita kuma ba ta da kirki. Haka take, zo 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 ka ɗanji, ni fa gana zami. To dole ne, ai ba dole sai ka yarda ba, amma ka saurare ni. Wani yana daga cikin tsarin shaitan kenan. Duk lokacin da zai yaudare ka, wallahi ka zai dinga lallaba kai na ce a ni dai ka ɗan ji mana, zo ka ɗan leƙa kai ma hakalla. To ce akai sai ka shiga wurin. To wani lokaci da na samu kaina a ƙofar inda ake shan shisha, to akwai mai faci a wurin. Sai na zo ina zaune yana mun faci. Na lura da irin yanayin shige da ficen da ake, kuma na lura tabbas wannan gidan shisha ne. Sai dinga ganin yara ƙanana, 'yan mata da 'yan matasa ƙanana, ana ta zuwa, wannan a sauke su a daidaita su shige, wannan su fito su tafi, wannan ka ga ido ya fito ya canja. To sai na kira wani cikinsu, sai na ce zo. Alamarsa shi kuma wato lafiya lau yake a lokacin, bai maku ba. Sai nake ɗan hira da shi, nake cewa to wai nan gidan menene? Na nuna ban fahimci gidan ba, gidan menene nan? Sai ce na a shisha ake sha. Na ce mece ce shisha? Sai ce ai wani filebo ne haka, wanda idan aka zuzuke shi haka to shi ne kawai yana ba da nishadi. Sai na ce a to ai ba ka gaya mun me amfaninsa ba. Na ce yana da wani amfani ne domin nima ɗan karu? Sai ce eh, yanzu da za ka ci abinci ya cika maka ciki, irin kayan overfeeding ɗin nan ko? Ya ce ai da ka zuzuke ta sai ka ji cikin ya sauka. Sai na ce to amma kuma anya ba a ɗan zuba wasu abubuwa kamar wiwi ko kodin ɗin nan da ake magana ba a zuba? Sai ya ce a'a, ai ba a zubawa. Amma to can wai yadda zai mun, sai ce to malam zo mu shiga gani ma mana. Na ce to ya ce lalle wannan ɗan baro aiki ne. To yanzu zo shiga, in na shiga yanzu da Allah wanda ya san ni idan ya taho yanzu me zan gaya mar? In ce leken asiri na je? Saboda Allah zai yadda? Eh, ai ba wani zancen maganar leken asiri. Na fito ko mun yi ciki cibis, kuma shi ma idan munafikin ne daga nan fa zai fita a guje ko ya rabe ya dinga duba ya gani, a ashe ka gansu su din ba wallahi. Ha, kuma amma zai zo su dinga ce mutane ba kyau ba kyau. To kun ga daga nan shikenan an samu matsala. Sai ya ce masa a'a, a yanzu ba sai na shiga ba. Sai ya ce a'a malam wallahi ba fa wani abin da kawai sai ka leka ma ka dawo. To dai zai kai ne ya baro ni. Sai na ce masa a'a, ne fa abin da ya sa kawai nake tambayar ka abu ne da ni ma na jahilce shi, ai ban san shi ba ne. Da na san shi ai kaga ba zan maka tambaya ba. Amma ni wai tunanin da nake yi kamar ba za a iya zuba wani abu ba. Sai ce eh to wasu suna zubawa din, tunda aka zo kamar wanke-wanke da safe, ya ce za ka ga diya daddan kare, amma asalin su masu sayarwar ya ce zallar fileban suke baka kaje ka tsotsa. To daga nan sai zaro mun wata 'yar karama a aljihunsa kankanuwa hakan nan, ya ce kaga wannan shisha ce kuma malam, ce kawai sai a zuzuka. Sai na ce to amma kar ka manta shi hayaki in dai za ka dura shi a cikin cikinka ai zai maka aibu. Sai ce abin da irin wannan ai, saboda aka shi ma ya nisa a ciki ba zai fahimta ba. To ko muna tsaye sai ce ko da yake malam kuma kana da gaskiya ba shi wallahi ai wasu duk ɗan ƙwaya ne, in ka ga abin da wasu ma suke kuma wani lokaci ya ce wallahi kare ba zai ci ba. Can sai ga wata yarinya ta zo ta wuce, sai ce yauwa yanzu kaga waccan yarinya malam? Na ce masa eh. Ce wallahi a makotanmu take, Amma babanta yanzu ya kore ta saboda ta yi cikin shege, kullum sai na ganta ana. To yanzu fa ya fara warware mun kenan, akwai yan iska kenan ko? Kuma a cikin wurin suke rayuwa. Gasu. To shi munafiki yana da wannan iya shege, lallabar ka zai. Shedan idan ya zo saboda haka yaudarar ka zai. Zo mu je ka ɗanji, zo mu je ka gani, zo mu je wallahi ba komai. Amma kuma alhali akwai komai. Da komai. Duk wanda ya kuskure ya bi, to wallahi batar da shi zai. To irin abin da yau waɗannan kenan suka ɗauki mutane wawaye, suka ɗauki mutane ba san komai ba, shi ne Allah da yake faɗa wai zaƙila lahum aminu kama amanan nas. Idan aka ce da su ku zo ku yi imani kamar yadda mumine suka yi imani, qalu anu'minu kama amana sufaha, ce sai mu zo mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Allah ce ala, ku saurara, innahum sufaha, lalle su su ne wawaye, walakin la ya'lamun, amma sai dai ina ba su sani ba, ba su da masaniya haka. Na
فإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا فإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza laqul ladina amanu, a duk lokacin da suka haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu, budar bakin sai ga sun ce amanna, mun yi imani, wato muna tare da ku kenan, yaudara za ta shigo. Wa idza khalaw ila shayatinihim, idan suka koma wajen shugabanninsu waɗancan da suke tare yau da gobe kafirai ne munafikai, qalu, su kuma sai su ce da su inna ma'akum, muna fa tare da ku. Wannan suna kan katanga kenan ko? Su ma sun hau kan katanga, su ba su fada dama ba, su ba su fada hagu ba. Shi yasa na ce da mu raba wuta suke yi, su ma ba san inda suka dosa ba a yanzu. To idan suka tsaya ɗin nan, bayan nan sun haɗin muminai sun ce suna tare da su, yanzu kuma sun dawo nan su ma waɗannan sun ce muna fa tare, to sai su ce inna ma'akum, mu fa muna tare da ku, innama nahnu mustahzi'un, mu fa wallahi isgilanci muke musu, kawai rashin mutunci ne wa na abu manta da su, da kuka ji mun ce muna tare da su isgilanci ne. To yanzu ba ga asiri ya tonu ba. Shi yasa in dai alqur'ani ne, ko mutum ya je ya ɓuya abin da yayi, ko ya zo sarari ya bayyana ya abin da yayi, to Allah sai ya bayyana da abin. Ɓuyanka dan ka ɓuyan Allah yana so ya tona ma asiri, zai tona maka asiri. Shi yasa zamanin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kun ga irin su Abu Jahal din da su sauran munafikan duk gaba ɗaya, sai da suka dawo daga baya suna cewa a dinga yin magana ƙasa-ƙasa. Har kuma lokacin ma da aka samu sun shiga ɗaki za su tattauna, aka ce a kulle ƙofa, a kulle windoji, duk inda wata ƙofa take saka dinga cewa ku toshe wannan ƙofar, kada ubangijin Muhammadu ya ji, idan ya ji zai gaya masa. Su sun ɗauka mutum ne ko? Ku ji wata basira ba. Ce ku toshe, ku rufe, kada ubangijin Muhammadu ya ji. Idan ubangijin Muhammadu ya ji, saboda haka zai tona mana asiri. Sai ga Allah ya saukar da aya, wa asirru qawlakum, ya ce aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku sirranta maganganunku, ko ku bayyanar da su, shi Ubangiji ai masani ne da abin da ke cikin kira zama gaba ke ɗaya. Abin da yake nan to Allah ya san shi. To da haka bata kai lokaci suke ta yi, da za su gane, kun ga sai su zubar da makamansu su bi gaskiya. Ko yau ba su makara ba ko, amma wanda bai mutu ba, wanda ya riga ya tafi lahira, wannan shi an rufe littafinsa, yanzu sai dai ya girbi abin da ya shuka. Amma a yanzu waɗanda muke rayuwa tare da su, kuma su ma suke kan layi irin na waɗancan, a ɗabi'a su irin ta waɗancan, muguwar aƙida su irin ta waɗancan, to da za su gane ga gaskiya ta zo, to su dawo su bi gaskiya, su da su miƙa wuya, su yadda da Allah, su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yadda da tafarkin da mu'mine suke kai. Don haka su bi, to wallahi akwai galaba, akwai rinjaye, akwai kuma nasara. Duk wanda ya bi gaskiya shi zai murna gobe. Kuma kullum ina maimaita mana, wanda duk ya bi hanyar Allah ɗin nan ba, wallahi ba wai sai gobe kiyama ba, a gidan duniya ma Ya fi samun kwanciyar hankali. Ba za ka zo ka yi alwala, ka yi sallah, wanda fa idan damuwa yanzu ta damu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sallah yake tashi kama yi. Saboda me? Akwai nutsuwa a cikin sallah. Duk wata damuwarka, kama zikirin Allah ka sha mamaki. To mumini shi a cikin abin da yake kenan. Shi yasa shi yanzu in bai da kuɗi ma, to baya tashin hankali shi. Ko bai da kokobo, hankalinsa a kwance yake, shi bai damu ba. Bai kuma da wani firgici, yana cikin nutsuwa. To don haka ba zamanto masu bin Allah da mun manzan Allah. Qalu amanna, su ce mun imani. Da sun haɗu da waɗancan sai su ce muna tare da ku, innama nahnu mustahzi'un, mu masu izgilanci ne kawai, manta da su. To mu cike da wannan aya ko? Na'am, sai mu kwana kanta. Na'am.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, lalle Ubangiji yana musu sakayya da irin izgilancin da suka yi, tunda sun yi rashin mutunci, to akwai sakamako na Ubangiji. Don haka sun yi a banza. Waya mudduhum fi tughyanihim, sannan kuma yana nan yana wato cika musu a cikin ruduwar da suka yi. Ya amahuna, suna ruduwa, suna magagin banza. To saboda haka babu ruwan Allah tabaraka wa ta'ala. Su suna ganin suna izgilanci ga mu'minai, to Allah kuma yana nan yayi tanadi. Don haka martani ne kun ganin suke samu da suke ganin sun cutar da mu'minai. To don haka gashi Allah yana gaya musu akwai sakamako yana nan, amma Allah ya bar su ne suna ta bangan-bangan. Saboda haka sun rudu, sun ɗauka wannan abin gaske ne, to amma dodorudo ne a wajensu. Na ula'ikan lazina
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
ba shi wannan ke shi. Ula'ikan lazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, waɗancan duk da ake ta magana a kansu munafukai kafiran nan, su ne waɗanda suka sayi ɓata da shiriya. Kana da abinka na arziki ka bayar, ka karɓi iska. Ga ka a haske ka fito ka shiga cikin duhu, ga ka a cikin ni'ima ka fita ka shiga cikin azaba. To abin da suka yi kenan. Allah ce fa ma rabihat tijaratuhum, kasuwancin nan nasu bai riba ba, wa ma kanu muhtadin, ko ba zama to masu shiriwa ba. To kun ji irin sakamakon da za su fuskanta. To shi yasa ya zama to abin tsoro, abin tsoro ne matuƙa ƙwarai da gaske. Kada mutum yana kan turbar alkhairi yayi wasa da imaninsa. Kar ka bari shaidan ya ruɗe ka, ya kai ka ya baro ka. Duk wanda ya bari shaidan ya tafi da imaninsa, to yayi hasara. Amma mu tsaya wuri ɗaya, mu tsaya mai da lamarin mu zuwa ga Allah. Da samu da rashi duk na Allah ne. Duk irin kalubalen rayuwa da ka ganka kana ciki, to ka yadda Allah ne ya jarrabe ka. Saboda haka shi yasa duk wanda Allah ya yi masa ni'ima, ya samu ni'imar musulunci, ya yi sa'a ya samu kansa irin wannan lokacin na Ramadana, ya je ya kasa lokacinsa, ya amfani lokacinsa kafin fita watan Ramadan, to wallahi ya more. Wannan babu abin da zai ce da Allah, kun ga sai dai me? Sai dai godiya. Dan haka mu ma muna ƙara maimaita alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah ya mu mu'minai, ya yi mu akan turban addini, muna bin tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka kullum fatan mu Allah ya ci gaba da raya mu akan wannan addini, akan wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ya raba mu da dukkanin fitina, abin duk da ya dame mu Allah ya mana maganinsa. Allah ta'ala ya dube mu da rahamarsa, alkhairin da ke cikin wannan wata mai albarka, to muna roƙon Allah ya sada mu da wannan alkhairi. Duk wani abu yake na damuwa na ƙalubale, muna roƙon Allah ta'ala Allah ya mana maganinsa, Allah ya kawar mana da shi. Allah kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ɗauka ba. Ubangiji Allah, komai naka ne, komai na hannunka, ga bayanka suna cike da bukatu daban-daban. Allah ka dubi waɗannan bayi naka, kowa ka biya masa buƙata. Da fatan duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi cikin mu Allah ya biya masa. Wanda da yake da wata damuwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi masa wannan damuwa. Allah ya sa alkhairi a cikin rayuwar mu.
Allah ya saka malaman mu da alkhairi, Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi, waɗanda kuma suka gabata muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah kuma ya kyauta ƙarshen su. Da wannan nake cewa billahi tawfiq wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.